Addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addini, addinina, addini, addinina. Ka san Allah kafin ka bauta masa tun farko. Nema ilimi a duniya kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka ka tashi ka nema kar ka zamo soko. Gun yaƙi da jahilci ba kai ba ne mutumin farko. Ga sahabban annabinmu kullum sai sun yo sabko. Ba su duba irin girman da ke gare su su sassako. Ba don komai ba sai da rayuwarsu ta yo ƙarko. Su sami ilimi don ko ina ya zamto sun leko. Addini na ita ce ta saka mu akan hanya. Addini na ita ke koya mana tarbiyya. Addini na ta nuna agun na ƙasan mu mu tausaya. Addini na ta koya mana mi zaman lafiya. Addini na yayi hani da mu bar zancen ƙarya.
Amma fa na ji jiki ran nan.
To, kamar alƙawari ɗaya.
Na'am.
Daga yau za ka ci gaba da zuwa makaranta domin ka ci gaba da ɗaukan karatun addini.
A'a, wannan kuma ai ba sai kin faɗa ba. Ba sai kin faɗa ba. Dole ai in ci gaba da zuwa in ɗauko karatu da kyau. Saboda abubuwan su zauna a kai da kyau da kyau.
Mai tambaya na gaba ya ce Allah ya ƙara wa malam fahimta.
Amin.
Ya ci gaba da cewa akarmakallahu, ina son ka yi min ƙarin bayani irin ruwan da ya kamata mutum ya yi ibada da shi, irin tsarki, wanka da kuma alwala.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Ubangiji na cewa mu muka saukar da ruwa daga sama mai tsarki.
Sannan
Wa qad qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan abin da ya shafi kogi. Ya ce huwal ma'u tahuruhu wa hillu maitatuhu. Ruwan kogi mai tsarki ne, sannan kuma mataccen abin da yake cikinsa in ya mutu to wannan halal ne a iya ci. Dogaro da wannan aya ta Alƙur'ani da wannan hadisi shi ke tabbatarwa akwai ruwa mai tsarki kenan, akwai kuma wanda ba shi da tsarki. Shine malaman furu'a, malaman fiqihu sai suka tabbatar da cewa in an tattara ruwa ga baki ɗayansa guda biyu ne. Na farko gairi makhludin, ruwan da ba a cuɗanya shi da komai ba. Ruwan da ba a cuɗanya shi da komai ba huwal ma'ul
Prof, kallo ake yi.
Wallahi sosai.
mutlaq, shine ruwa wanda yake gare-gare. To wannan ruwan da ba a cuɗanya shi da komai ba,
Ai malami yayi.
Oh, addinina, addinina.
kama sama'i, kamar ruwan sama, wal bi'iri, da na rijiya, da na idaniyar ruwa, da burtsatse, da famfo. To wannan shine ruwa wanda yake ba a jirkita shi da komai ba. To wannan ruwan shine ya halatta a yi wankan janaba da shi, tunda babu abin da ya jirkita shi. Shine ya halatta a yi alwala da shi, shi ya halatta kuma a kama ruwa da shi. Sai kuma makhaludin, wanda aka cuɗanya shi da wani abu. Shi kuma wanda aka cuɗanya shi da wani abu, wasu lokatai yana cuɗanya da abin da yake mai tsarki. Misali, kamar ruwan farau-farau ko ruwan shayi. Wani ruwa ne da aka ɗebo shi sai aka zuba masa wani abu a cikinsa.
To idan aka yi ruwa ya canja da kamanninsa, da ɗanɗanonsa ko ƙanshinsa, zaƙi yake yi, warin kananzir yake yi, a fuska ya yi fari kamar faro-faro, to wannan ruwan ruwa ne wanda yake ya halatta a iya amfani da shi wajen mu'amala ta yau da kullum, a sha, a yi dahuwa, a yi komai, amma fa ba za a iya yin ibada da shi ba. Sannan sai na ƙarshe, ruwan da ya cuɗanya bima huwa min ƙararihi, wajen mazaunin ruwan ne. Misali kamar ruwan rijiya, sai ya zama ƙasar wajen ruwan rijiyar baƙa ce. Idan aka haƙa yadda ruwan zai fito, saboda ƙasar wajen baƙa ce zai fito baƙi, ko fara ce, ko ja ce. To irin wannan abin da ruwa yake tare da shi, kamar na kogi, kamar wanda ya shafi na kududdufi, kamar irin abin da ya jirkita shi, irin su kainuwa, irin su gansakuka, irin su gwiɓa, ko kuma wani abu da ruwan kogin ya jawo daga wani waje ya taho da shi, ba tare yake da shi ba, amma saboda ya gangaro sai ya zama ya taho da shi, kamar abin da ya taho daga gidan ruwa sai ya biyo ta cikin pipe sai ya shigo maka ta famfo, to wannan baka da hannu a kansa, ba za ka iya canja shi ba, yadda yake nan haka za ka yi ibada da shi, in kuma ka yi ta karɓu. Ina ga dai abin da ya ɗan cancanta a faɗa kenan wanda za a iya yin amfani da shi.
Kai, ilimi ya yi gaskiya, malam malam ne.
Wato sai dai wasu za su yi tunanin waɗannan ruwan ba za su yi arwalla ba, sakamakon yadda gansa kuka yi mamaye gaba ɗaya cikin rijiyar.
Gaskiya ne, Malam Mai Izziya ya mana cikakken bayani na ruwa ko sun canza launi ko ɗanɗano ko kuma ƙamshi da abin da ya kasance na ainihin abin da ya haifar da wannan ruwan, to za a iya alwala da shi. Wato turɓaya, ƙasan gishiri, ƙasan kanwa da abin da ruwan ya haifar, wato gamtsakuka, duk za a iya amfani da su a cikin al'ada da kuma ibada.
Allahu Akbar. Gaskiya waɗannan malamai sun yi wa addini hidima daidai gwargwado.
Ai tsakaninmu da su sai dai mu masa addu'a.
Wato sai dai zan zo in ara littafin Izziya anjima karanta.
Eh to wancan ban san inda na ajiye shi ba, amma idan mun tashi daga makaranta
zan biya kasuwa sai in siya.
Prof, kasa haƙuri kai na kawo maka gilashin naka.
Bari kawai. It's very important.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abba, ina kwana?
Sai da.
Na'am. Ina kwana? Tashi lafiya, zan wuce ne.
Sai kin dawo.
Dalla ki gaida malam. Ce ina gaishe shi sosai.
Insha Allah zai ji da kyau. To Umma, na wuce.
Sai kin dawo. Prof, gaskiya makarantar da yarinyar nan take zuwa ba ƙaramin daɗinsa nake ji ba, saboda irin tarbiyya da natsuwar da ta samu.
Gaskiya ne. Wato duk wanda ya irin zaman Turai ya kalli kamar irin ladabin da take yanzu, dole zai yaba da irin karatun addini. Kin ga a can yaransu ba ruwansu da wannan saboda 'yanci ya yi yawa su a tunaninsu. To amma irin wannan ai yana da kyau.
Gaskiya.
A sosai, makarantar tana da kyau sosai.
To tunda an ce makarantar hadda ta manya, me zai hana mu ma mu ringa zuwa mu koyi ibadan nan ko sallah mu ringa yi, mu san yadda za mu bauta wa Ubangijinmu?
Haba matar Prof. No, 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 I can't understand this. Prof ne fa.
Primary nan an yi shi. Na yi secondary, jami'a, digirin farko, digiri na biyu masters. Aka zo aka yi digirin digirgir aka ƙare. Professor, haba. Islamiyya. Muna sallah fa. Sallan nan kuma tun muna ƙanana haka muka tashi muka ga ake yi. Ko ba ma yi?
Muna yi.
Zafa, please.
To Allah ya sa mu dace.
Addini na.
To kamar yadda kuka sani, tuntuni a baya mun yi bayanin irin ruwan da ya cancanci a yi ibada da shi da kuma irin ruwan da bai cancanta a yi ibada da shi ba. Yau kai tsaye za mu tafi ne kan kawo ta haƙiƙi, wato ma'ana tabbatarwar da malamai da suka yi da ayar Alƙur'ani da hadisin Annabi aka samu farillan alwala, aka kuma samu sunnonin alwala. A cikin Alƙur'ani mai tsarki Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Dalilin wannan aya ta Alƙur'ani, malamai suka fahimci cewa wanke fuska dole ne domin Allah ne ya faɗa. Wanke hannu har zuwa mahaɗar dantse dole ne domin Allah ne ya faɗa. Shafar kai dole ne domin haka Allah ya faɗa, farilla ne. Wanke ƙafa har zuwa idanun sau dole ne domin Allah tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa. Suka tabbatar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Annabi yake cewa wa ma amartukum bihi wa ma nahaitukum anhu fajtanibu. Da abin da na hana ku wani abin ku guje shi. Wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku da shi, fa'atu minhum mastata'tu. Ku zo da shi daidai gwargwadon yadda za ku iya. Dukkanin abin da ba abin da Alƙur'ani ne ya faɗa ba, aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin alwala, wannan abin sunansa sunna. An gane? To idan akwai wanda yake da wata tambaya akan abin da ya shafi farillan alwala ko sunnonin alwala, to yayi.
Malam, sunnonin alwala nake so ka mana ƙarin bayani na shidda da na bakwai.
Sunnonin alwala na shida da na bakwai shine shafar fatun kunnuwa, wata jadidil ma'i lahuma, da kuma sa sabon danshin ruwa a hannunka ka shafi kunnuwa sunna ne. Shafar fatun kunnuwa kuma sunna ne. Da wannan da wannan da su ake yi. Wannan ina bayan kunne, wannan kuma suna cikin kunne aka murza haka. To wayannan su ne sunna ta shida da ta bakwai kamar yadda kuka sani. Hal fahimtu? To insha Allah sai mu dakata a nan. Allah Ubangiji ya taimake mu. Masha Allah.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda kuka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina. Ina kira ga masoyana da ɗaukacin jama'a ga baki ɗaya da su kasance da mu a rukunin gidaje na Moonstone da yake Jahi, Abuja. Ina mai tabbatar muku ku zo ku ga aljannar duniya. Na tabbatar za ku yi farin ciki.
Muradin Moonstone Estate shine bawa kowa zama a babban birnin tarayya Abuja. Moonstone Estate yana nan a Jahi a nan cikin garin Abuja. Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samun gida a sauƙaƙe.
Ka san Allah kafin ka bauta masa tun farko. Nema ilimi a duniya kar ya zamo.
Abubakar, kamar yadda nake taimaka bayani ne, abubuwan nan dole a hankali za mu riƙa tafiyar da su. Sai ga kafin mutane.
Dama jiran ku muke ai.
To, Allah ya sa ba laifi muka yi ba.
A'a, ko za ka yi laifi a wajen wasu, ai ni ban yi tsammanin za ka min laifi ba. Kyauta ce na kawo maka.
Kyauta kuma?
Izziya ce fa. Kai, gaskiya bakina ba zai iya furta murna da farin cikin wannan kyauta da kika yi. Sai dai kawai in ce Allah Ubangiji ya bar mu da soyayyar manzon rahama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah.
Sai dai ga dukkan alamu fa sai da san ka take.
Kai baka tsoron wani ya ji? Da Allah mai ƙoƙari mu gurin.
Addinina.
Bayan kin san mutanen nan tare da su za mu yi sa'a. Ko so kike su cinye mu gasa?
Ke kwantar da hankalinki, ba wani abu da zai faru. Ba su littafi ba shine yake nufin cewa ko mu za mu faɗi su su cinye ba. Kawai dai Allah Ubangiji ya ba mu rabo sa'a.
To amin.
A taƙaice dai Daddy, haka ake alwala. Wannan ita ce cikakkiyar alwala.
Kai. Lalle an kira ruwa. To yanzu alwalar da muka yi ta yi ashe duk shiriri ta aka yi ta yi. Kai. Yanzu nake fahimtar illar da muka ba karatun zamani muhimmanci fiye da na addini. Me abin yi yanzu?
Ai Abba, ba a makara da neman ilimi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi da musulma, Abba. Don haka ba a makara da neman ilimi. Har yanzu kana da dama.
Addinina.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في دين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في دين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وكوامله وأوله وآخره وظاهره. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. صلى الله على محمد.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗalibai, kai tsaye za mu shiga abin da ya tara mu a wannan zama, wato tambayoyi akan addini dangane da tsarki da alwala da ɓangaren maza da mata. A ɓangaren maza muna da
Assalamu alaikum. Sunana Sayyidi Kabir Ibn Musa. A tare da ni akwai
Sayyidi Abubakar Nasir.
A ɓangaren mata muna da
Assalamu alaikum, sunana Sayyida Maimuna, tare da ni Hajara Suleiman.
To alhamdulillah, malam gare ka.
Alhamdulillah, muna godiya da Allah ya nuna mana wannan lokaci mai albarka wanda za mu gabatar da wannan muƙabaloli akan abin da ya shafi alwala, wanda muna da ɓangaren maza da mata, wanda za mu ba da dama mu fara da ɓangaren maza domin su zaɓi tambayoyin, don tambayoyin muna su kaman guda 10, wanda za mu fara da maza su zaɓi tambayar da suke so. Bismillah.
Tambaya ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya ita ce abubuwa biyu cikin uku wanda ya zama wajibi ga mai alwala ya yi su. Na farko, tsefe gashin gemu idan ya zama mai sauƙi. Na biyu, ɗan yatsun hannu. Na uku, ɗan yatsun ƙafa, tsefe ɗan yatsun ƙafa. Wannan shine tambayar ka, malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A tsefe gemu idan ya kasance mai sauƙi da kuma tsefe ɗan yatsun hannu, waɗannan su ne suka zama wajibi ga mai alwala ya yi su. Shi kuma tsefe yatsun ƙafafu sunna ne, ba wajibi ba.
Allahu Akbar.
Sai tambaya na ɓangaren, za mu ji ɓangaren mata, wato ga tambaya wanda za su zaɓi tambayar da suke so.
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu. Tambayar ita ce, wasu ayyukan ibada ne ya haramta ga wanda baya da tsarki ya yi su?
Guda uku ne. Na farko, sallah. Na biyu, Na uku, shafar Alƙur'ani mai girma.
At-takbir.
Allahu akbar.
Alhamdulillah. Za mu koma gidan maza, ɓangaren maza, wato tambaya za su zaɓi tambayar da suke buƙata.
Tambaya na biyu.
Tambaya ta biyu amsa ta sai ka canza wata.
Na shida.
Lamba ta shida tana bayani ne akan wace irin kalar shafa ce take walwala alwala.
Shafa sun kasance guda huɗu ne. Na farko, idan ya yi shafa da niyan jin daɗi kuma ya ji daɗi, to sai ya sake alwala. Na biyu, idan ya ƙudurta jin daɗin kuma ya shafan bai ji daɗi ba, nan ma sai ya sake alwala. Na uku, idan bai ƙudiri jin daɗi ba kuma ya shafan ya ji daɗi, to nan ma sai ya sake alwala. Na huɗu, idan bai ƙudurta jin daɗi ba kuma bai ji daɗin ba, to alwalansa na nan ba sai ya sake ba.
At-takbir.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, za mu koma ɓangaren mata wanda za su zaɓi tambaya. Bismillah.
Tambaya na tara.
A tambaya ta tara, a cikin nau'ikan abin da ke walwala alwala akwai bacci. So ki mana bayani bacci nau'i kala nawa muke da su wanda suke iya walwale alwala.
Guda huɗu ne. Na farko, dogon bacci mai nauyi yana karya alola. Na biyu, gajeren bacci mai nauyi yana lalata alola. Na uku, gajeren bacci mara nauyi baya ɓata alola. Na huɗu kuma, dogon bacci mai sauƙi baya lalata alola amma yana da kyau a canza.
At-takbir.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, a yau dai na muka kawo ƙarshen wayannan tambayoyi namu wayanda maza ɓangaren maza da mata suka fafata, da fatan Allah ya sanya albarka, kuma mun yi matuƙar farin ciki da yadda ɗaliban namu suka nuna jajircewa da kuma kaifin basira wajen ansa tambayoyi. Allah kuma ya wannan makaranta albarka ya kuma maimaita mana sauran ɗalibai waɗanda ba su samu shiga wannan jarabawa ba. Ina ma musu fatan su ƙara dagewa saboda baɗi ma za a sake yi, wanda an fara kenan za a yaye wasu za su taso. Kuma na so ku san cewa fa shi ilimi wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Yau idan kana da kuɗi zaka aje a banki ne, idan kana da mota zaka sata a gareji ne, amma ko ban ɗaki zaka je da ilimin ka zaka tafi. Wanda da fatan Allah ya ma wannan makaranta albarka, Allah kuma ya ma wannan zama albarka. Dukkan waɗanda suka halarci wannan guri muna muku fatan alkhairi, Allah shi albarka, a kuma dage da neman ilimi. Ilimi abu ne mai muhimmanci. Assalamu alaikum.
A gaskiya tabbas ba a tsufa da neman ilimi. Akwai tabbataccen hadisi da yake bayyana cewa
Ku zo mu je Sight and Lifestyle.
Shin ko kuna da buƙatar mallakar muhalli na kanku?
Shakka babu, wannan tambaya babu mai cewa a'a. Domin kuwa burin kowane ɗan adam ya mallaki muhallin kansa.
To akan ce kaya ya tsinke a gindin kaba, muradin ku na mallakar muhalli na gab da cika.
Domin kuwa kamfanin Sight and Lifestyle ta samar da fili ƙayatacce mara tamka don gina rukunin gidaje na Queen Amina.
Wannan fili ta samu sahalewar gwamnati don fara shimfiɗa gini na zamani mai inganci.
Wani abin burgewa shine Queen Amina Estate ya zo da tsare-tsare da zai ƙawata zuciyar mazaunanta. Kama da ingantaccen wutar lantarki, ruwan sha, tituna, wurin shaƙatawa da kuma wurin wasan yara, katanga da kuma ingantaccen tsaro. Akwai tsari na biya kaɗan-kaɗan daga kaso 50 har a ƙarƙare.
Babban abin da zai ƙara faranta maka rai shine Queen Amina Estate na tsakankanin makarantu biyu na kuɗi da ma na gwamnati masu inganci, wato Hilltop Model School da kuma El Amin International School. Muradin kamfanin Sight and Lifestyle
shine ba ku damar samun mallakar muhallin
Domin samun gida mai inganci kuma a sauƙaƙe, sai kamfanin nan na Sight and Lifestyle. Kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka. Sight and Lifestyle, Queen Amina, the Hilltop Lloyd.
Ku zo mu je Sight and Lifestyle.
Amina